Eh. Na ce ba ni da kuɗi. Za ku ɗauko wancan kujerar. Ɗauko wancan kujerar.
Eh? Wannan za ka karɓo?
Wa alaikum salam.
Wawa zami da kai kenan. Menene to? Gashi. Ku je ku raba 300 300 a kan canji.
300.
To ku ci 500 500 ɗin ku je.
Sai ga. Sai ga.
To ku tafi mana.
A da wani ina son dan mata aikin ne.
To kai ba za ka ci abincin ba kenan.
A irin oga ya huta?
Bashi bashi, rashin kunya ya tsabe mun. Bashi kawai.
A bari in ci. Na haƙura.
Yanzu me za a yi maki?
Eh wallahi dama wannan kujerar ne nake so a gyara mu.
Na'am.
So da yake ban san gurin ba shine sai aka kwatanta mun.
Ikon Allah.
Shine na ce bara in
Hala ba kuwa ce ke baki san na buɗe nan ba?
Wallahi dama na ka san da yake na zo daga birni ne, na dawo daga bautar ƙasa shi yasa.
To ku a birnin can ba musulmai ba ne?
Ai idan ka ji an ce bautar ƙasa, to ana nufin kamar daga dai bautawa ƙasa, daga karatu daga makaranta ne ake tura mishi.
Ab to.
Ba wai kamar bauta.
Da Allah ya haƙuri, ban gane abin da kika faɗi ba ne da farko. Yanzu ita wannan kujera kike so a yi mata?
Ina so a gyara mata ta yadda zan ɗan dinga zauna idan zan yi karatu.
Eh.
Shine na ce bari in kawo.
To yanzu kin ga ki kwatanta min inda kike. Saboda in zauna a yi kujerar nan a natse sai in kawo miki har gida.
Da kanka?
Ah, yo to menene ai kin sa na aiki.
To shikenan, ba shi da matsala.
To.
Idan kana so ka zo gidanmu, ai ka san hayi.
Eh. Eh, na hayi nan, yo nan hayi duk ina ne ban sani ba hayi.
To da ka je gidan Malam Liman, sai ka aika ka ce a kira maka Abu.
Wai nan gidan ma Liman na hayi? Nan kusa da gidan man Sani mai almajirai?
Yawwa, to kana zuwa ka ce a kira maka Abu.
Au. Zainabu Abu mai tagwayen suna. Zainabu Abu mai tagwayen suna. Insha Allah za ki ganna nasu.
Ina jiran ka fa.
Da in zo din ko?
Ka zo mana.
Allahu akbar, Zainabu Abu, zan zo. Zan zo insha Allah. Gaskiya mata na binni. Alƙur'an mata na binni. Daga tafiya kamar za ta kare. Tafiya kamar za ta kare. Sai na zo.
Ai da na yi tunanin ka manta da ni, na ga kwana 3 kenan baka zo ba.
Da dai waccan ballagaza ce ta gida. Wanda ko hoda mata iya sha ba, haka za ki ganta kamar wata burtuntuna. Ai ba ki da wani laifi ke ni ba ko zuwa ne na tarar da ke kan uwata kina tsagalgalewa, ni ba za ki ce ba zan ce kin yi laifi ba. Kuma rashin gani na da baki ba kwana 2, ai kin san aikin namu. Yau muna nan gari, gobe muna can gari, kin san walda. Ke ni fa din Najeriya ba wanda bai san Garba mai walda ba.
Ashe ba a iya wannan garin kaɗai aka san ka ba.
Ke duk gidajen masu kuɗi da kika sani ni ke musu walda. Ke kin san sunan gidan shugaban ƙasan nan, asa
Asara.
Yawwa shi. To nan inda shugaban ƙasa yake, to get ɗin gidan ma ni ne walda shi.
Ashe kai ba ƙaramin babban mutum ba ne.
Na girma. Na girma, shi yasa zaki ganna da kuɗi dami dami.
To yanzu ka san me nake so? Ina so in ɗan ci kaza da hanta.
Kaza? Ai ne kaza ta Turawa ko ta Hausa, wace iri?
Wallahi shi yasa kake burge ni. Saboda ko ya kaga na ɗan canja sai ka ji ba'asi.
Ah, ni yanzu ba kaza ba ko raƙumi kika ce kina so, ai zan sa a kawo miki.
Yanzu ka san me nake so da kai? Ina so ka shirya gobe ka zo da yamma. Mu ɗan fita mu zagaya bayan gari domin mu dinga kallon korayen furanni. Ka san suna ƙara ƙwarin ido.
Kawai yanzu mutum ya je bayan gari ya riƙa kallon ciyawa tana sa ƙarfin ido?
Sosai ma kuwa.
Haba, ka ji amfanin ilimin. To mu nan yanzu wa ya sani? Mu masu ilimin fa ba su da yawa. Sai irin ku 'yan binni da likitoci ke kullum suke ƙara muku haske a abu. In Allah ya so gobe zan camɓalo wanka in zo in same ki mu tafi.
Shi yasa nake son ka, saboda haka yanzu zan barka, zan ɗan koma daga ciki. Sai gobe ɗin sai ka dawo.
To.
Zaki da ni?
Bye.
Ba zan raka ki. Ya Allah la. Shi kenan na.